Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum ya jama'an Nijar gabaki guda, ku saurare ni. Wannan magana ina so a yaɗa ta, a saurare ta da kyau da kyau, saboda tana da muhimmanci ga 'yan Nijar, bisa ga talakawa kuma na Nijar. 'Yan Nijar a duk inda suke cikin kishi 100 'yan Nijar, saboda Allah, zance na Allah wanda za a yi da a daren da ba san daɗin gwamnati ba 'yan Nijar. Cikin kishi 100 masu sanin gwamnati akwai shi ma'aikatan gwamnati. In aka hudda ma'aikatan gwamnati aka koma ɓangaren talakawa, talakan Nijar a cikin kishi 100, kishi ɗaya lan ne yake samun taimakon gwamnati. Wannan kishin gomiya tara tara kansu da kansu ne suke ci, ƙasashen duniya ne ke riƙe da su, ba gwamnati ba ce ke riƙe da su. Kenan muna kira ga babban murya, 'yan Nijar, ku ƙara haƙuri, ku sa wannan ikunan ga sozawan ga da suka ɗauki mulki a hannu a yanzu, ku sa musu ido, ku ga ƙoƙarinsu, ku ba su goyon baya 100% a ga iya ƙoƙarinsu. Daman Baba Tanja ne da su Bare su ne muka gani su kunci, su ne suka yi ƙoƙarinsu. To wa'innan sun zo da wannan turawa, wannan 'yan tarayya suka jayo wannan masifatattu suke fama su saida mu gaba ɗaya, su kalkashe mu. Yanzu tunda mun samu haka ta zo, mu ƙara haƙuri, 'yan Nijar, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Wannan 'yan tarayya suna mu wannan zagon ƙasa, suna ana shan wahala, ana wane ne, ƙara bijire ma mutane. Wannan ɗiyan maciji mu samu dai mu ga bayan su mu ma dai wannan masifa. Amma muna son 'yan Nijar ku ƙara haƙuri, sai da haƙuri. Muna kiran ku ga babban murya. Talakan Nijar daren dama bai san daɗi ba, wuya ya saba. Eh, tunda in me za a yi, talakan Nijar ba a taɓa iya ce maka cikin wannan kishin gomiya tara tara gwamnati ke ciyar da su. Dama su suke ciyar da kansu da kamzo da barace baracen su. Kenan yanzu ma mu ƙara haƙuri. Wannan mulki na yanzu wanda suka ɗauki mulki wannan, muna ga alamu insha Allahu talaka Nijar za ku warkiya bi iznillahi. Ku ƙara ma sozawa goyon baya, ku ƙara musu goyon baya daga nan har shekara wajen 20 ma, in dai irin haka za a yi. In ku sun juye musu za Allah Ubangiji yadda kifar da waccan gwamnati, su ma Allah kifar da su. In ku adalci za a yi, su yi shekara 100 ma suna yi, alhamdulillah. Haka muke fata, Allah Ubangiji ya yi mana jagora na gari. Eh, ba nuna bambanci, ba wani kabilanci, babu wani al'amari. In an riƙe haka, insha Allah Nijar za ta zama lahiya. Eh, muna ƙara mu jinjina muku sozawa, muna ƙara jinjina muku, banda bambanci, eh, banda nuna ɓangaranci. Allah Ubangiji ya riƙa.
To wannan kenan. Allah ya samu dace, Allah kuma ya iya mana, ya mana gamdakatar, ya ƙara mana haƙuri da kuma juriya kan halin da muke ciki a duk inda muka tsinci kanmu. Mai sauraro, muhimmin saƙo ka saurara daga ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar, wanda suke kira ga mutane da kuma talakawa, ga kowa da kowa akan a ƙara haƙuri bisa halin da aka tsinci kai, wanda kuka ji muhimmin saƙo daga gare shi kamar yadda ya yi batutuwan nan akan juyin mulki da kuma jagoranci na sojoji, wanda ya buƙaci al'umma su ƙara haƙuri, insha Allahu za su dara a nan gaba. Talakawan jamhuriyar Nijar dama wahala suka sani, ba wai daɗi ba, don haka don an ci gaba da shan wahala a yanzu haka, to a yi haƙuri, nan gaba za a ji daɗin kuma za a yi murna, za a dara muddin aka bawa sojojin juyin mulki haɗin kai tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin cewar sun gudanar da aikinsu tukuru ba tare da nuna wariya ba da kuma nuna wani bambanci na ƙabila, kamar yadda wannan bawan Allah ya buƙata a cikin wannan saƙo nasa, inda ya zargi 'yan tarayya akan zagon ƙasa da suke yi wa shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani. Amma duk da haka dai ya ƙara kira ga al'umma akan su yi haƙuri a kuma jajirce, nan gaba za a dara akan wannan lamari na juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin.
To hakika dai al'umma na ci gaba da nuna goyon bayan su ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da mai sa addu'a da kuma fatan alkhairi, kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah yana kira ga al'umma su ƙara haƙuri kuma su ci gaba da jajircewa kan nuna soyayyarsu da kuma haɗin kansu ga Janar Abdurrahmani Tchiani. To mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni tare da fatan alkhairi, tare da murna da kuma farin ciki kan dukkan wani al'amari da Nijar ɗin za ta shiga na farin ciki. Muna fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah kuma ka yi mana gamdakatar. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam daga tashar Hausar mu TV, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.